Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin 'Yar Zaman Wanka wanda Maman Afra ta wallafa. Imran ne ya san yadda yayi ya sanya Inna ta samu rudewar ciki. Kafin su kwanta da daddare, bayan kowa ya watse, lokacin da Imran ya dawo sai tarar da Inna zaune a falo da kwanon farasa a gabanta za ta sha. Wani haushi da takaici ne ya sanya ya kasa ce mata komai. Dama ga haushinta da ya wuni yana ji ta rufe shi da maciji a ɗaki. Yana ta tunanin hanyar da zai biya rama. Sai ji yayi ta ce, "Imrana, har an dawo? Kai wai baka da aiki sai zaman gida kamar wata mace. Ba za ka je ɗan yawon nan ba na cikin abokai ku ɗan zauna, kai kullum kana gida. Haba, ina dalili? Kai ko ɗan zaman majalisar nan na maza ma ba ka yi. Daga an yi salar isha'i sai a ganka ka shigo gida zankwai zankwai. Ka wani kama ƙofa ka garkame. Ina ga masu barka ma da suke zuwa da daddare gidan suke samu a rufe." Ta faɗa tana tashi ta fita. Shi dai bai ce mata komai ba. Kalanta kawai yake yi, ji yake kamar ya rufe ta da duka har sai ta daina motsi. Tana fita wata dabara ta faɗo masa. Da sauri ya buɗe hannun fridge inda ake ajiye magunguna. Ya ɗauko wani magani da aka rubuta masa kwanaki da ya kasa kashi. Kuma da ya sha sai cikin nasa ya saki, ya samu ya yi tsugunan. Murmushi kawai yake yi ganin ya samu hanyar da zai rama abin da Inna ta yi masa. Da sun ɗauki maganin nan guda huɗu ya zuba mata a cikin furar, ya gauraya ya mayar da maganin. Da sauri ya koma kan kujera ya zauna yana latsa wayarsa kamar bai tashi daga wurin ba. Duk wannan abin da ake yi, Sadiya tana ban ɗaki ma bata san Inna ta buɗe firij ta ɗauki farar Imrana ba. Ana jimawa sai ga Inna ta dawo riƙe da kofi, ta kalli Imrana da ke danna waya, ta taɓe baki ta zauna tana ƙara ruwa a furar, ta gauraya ta shiga shan abinta. Ba tare ta san Imrana ya zuba wani abu a ciki ba. Sai ta sha sama da ludayi bakwai, ta ɗago kai ta kalli Imran da ke latsa waya, bata san yana ganin ta ta gefen ido ba, yana dariyar keta a ransa. Ta ce, "Imrana, dan Allah zan baka shawara, amma kar ka ce santin fura ne yasa na faɗa. Ka daure ka gine wancan filin na tsakar gida, kaga kai ma sai ka yi taraka irin ta maza. Amma ina dalili kana ɗaki ɗaya da matarka? Kuma yanzu ka zauna ina shan fura kana zaune, gaskiya hakan bai kamata ba." Ta faɗa tana ƙara cika ludayin tana sha. Wani kallo Imran ya jefa mata ya ci gaba da abin da yake yi. "Ka huta tunda ba za ka gina ba, to wallahi idan Halima ta sake haihuwa na zo zaman wanka ba ka yi turakar ka ba, kana shigowa gidan nan zan fara yi maka waƙa. In dinga cewa ɗan cikin mata baki ya koshiya, ya ci tuwon mata gumba yake jira." Ta faɗa tana rausa ya kai kamar wata ƙadangarwa. A zuciyarsa ya ce, "Za ki san duk wannan abin idan cikinki ya ruɗe kika rinka zuwa ban ɗaki." Tana cikin shan furar ne Sadiya ta fito daga ban ɗakin, wata kunya ce ta rufe ta ganin Inna na shan furar Imrana, amma haka ta dake ta ƙyale ta gudun magana, don ta san yanzu idan ta yi magana sai cibi ya zama ƙari. Da wannan cakwakiyar suka kwanta, to shine Imran ya yi mafarkin ya shiga bargon Inna, shine da ya tashi yake ta kwarara amai, ita kuma hakan ya yi daidai da lokacin da maganin da ta sha a cikin furar nan ya fara aiki, shine fa take ta faman zabga gudawa. Yana dariya jin ƙarar tafiyar ta yayi shiru ya dake. Haka ta shigo falon tana tafiya da ƙyar kamar ƙwai ya fashe mata a ciki. Faɗi take, "Wash, kai, me za a yi da cutar kashi? Haba, ka rinka tsugunno babu ƙaƙƙautawa." Ta faɗa tana durƙusawa tsakiyar falon don ji ta yi ƙarfinta ya ƙare. Durƙusawa ta yi irin durƙusan nan na masu naƙuda, gwiwoyinta a ƙasa, ta shiga ƙwala wa Sadiya kira. Don duk abin nan da ake yi Sadiya tana ta shigar baccinta. Sadiya da ta fara jin kiran Inna sama-sama, haka ta daure ta buɗe idanuwanta, ganin kwan ɗakin a kunne, Inna bata kan gadon sai ta tashi zaune. Inna ta ce, "Wayyo Sadiya, ki zo in baki wasiya mana, dan ni na san lokaci yayi, mu kuma haka Allah yayi da cutar kashi za mu mutu, mu tashi a lahira muna ta tsula kashi. Yau na ji an ce kowa da abin da ya mutu yana yi da shi zai tashi a lahira. Mu kuma haka za mu yi ta keta mutane a filin kiyama muna ɗoyi." Inna ta faɗa tana sakin kuka, jin cikinta ya sake kiran ƙulululu. Haka Sadiya ta taso ta fito, a ranta tana jin haushin wannan zaman wanka ko jaraba, a ce bala'in safa daban na rana daban, da daddaren ma ba za a barka ka huta ba. Amma kuma ganin Inna durƙushe cikin wani irin yanayi sai ta nufe ta da sauri. Ta ce, "Inna, lafiya dai? Ke ma dai Sadiya da shegantaka kike wallahi. Yau ke da kika ganni nayi durƙusan naƙuda ma har kya tambayi lafiya? Rabona da irin wannan durƙusan naƙudan tun lokacin haihuwar ubanki. Amma yau cutar kashi ta sanya na kasa zama da ɗuwaiwaka na sai durƙuso." Ta faɗa tana dafa ƙasa da hannuwanta. Sadiya ta ce, "Subhanallah, Inna, me kika ci haka ya ɓata miki ciki?" "Haba Sadiya, har kya tambaya ma menene zai ɓata min ciki, ni da ba ɓataccen ciki gare ni ba? Ni ai ciki na sunansa komai da ruwanka, dan komai na bashi karɓa yake yi, amma yau dai kin ga an saba lamba, dan kuwa kashi nake yi ratata. Amma Imran kin gan shi nan ma magana ta gagara." "Sannu Inna," cewar Imran. "Riƙe abinka, in dai duniya ce a yau naka gobe na ɗan uwanka, kai ma wani abin zai same ka ai, babu abin da zai same ni."
Kallonsa ta yi ta ce, "Imrana," da niyyar za ta yi magana. Ƙarar da cikin Inna ya sake yi ne ya hana ta ƙarasa maganar tata. Ta ce, "Halima, riƙe ni karin ɓata miki ɗaki don ba zan iya tafiya ba." Haka Sadiya ta kama ta ta kai ta ban ɗakin har ta jira ta ta fito. A ƙofar ban ɗakin ma ta watsar da takalman nata, haka Sadiya ta kama ta ta mayar da ita ɗaki. Firij ta buɗe ta ɗauko maganin gudawa ta bata, cikin ikon Allah sai kashin ya tsaya. Haka suka koma suka kwanta, baccin wahala ya ɗauke Inna. Kafin baccin ya ɗauke ta, take ta tunanin abin da ta ci ya ɓata mata ciki haka. A nan tunanin furar ta sha ya faɗo mata, nan kuwa ta tuna ta tafi ɗauko ruwa ta bar furar a wurin. Hakan ya sanya ta yi shakku akan gudawar tata. Haka kawai ta ji bata yarda da Imran ba. "Tabbas Imran ne ya yi min wani abu," ta faɗa a lokacin da take kwance kafin bacci ya ɗauke ta. "Wallahi Imrana, sai na rama wannan abin da ka yi min, don wallahi sai ka san Azumi ka yi wa haka." Washe gari bayan da ta yi sallah ta fita, duk da jikinta babu ƙwari, ta hura wuta ta ɗora ruwa, don Sadiya cewa ta yi ta barta ta ɗora. Amma Inna ta ƙi, don a cewar ta Sadiya ɗanyen jiki gare ta na jego. Shi kuma jikin jego baya son ragaje-ragaje, haka dai ta rinka komawa tana iza wutar har ruwan ya tafasa. Bayan ta yi wa Sadiya wanka ta bar ta a ban ɗakin ta fito, haka ta haɗa ruwan wankan yaran nan, amma da ta zo maimakon ta shiga cikin bedroom ɗin sai ta ajiye a falo. Haka ta kwaso komai da za ta buƙata ta dawo ta ajiye a falon. Husaini ta fara janyo gadonsa ta ajiye, ta koma ta janyo na Hassan, tana jin sunayen Allah a cikin ranta. Imran da ke zaune yana kallon ta, ganin tana shirin tuɓe Husaini ya ce, "Inna, wai kina nufin a falo zaki wa yaran nan wanka? Ba kya jin yadda ake sanyi? Ai cikin ɗakin ya fi ɗumi." Banza ta yi masa ta ci gaba da cirewa Husaini pampers. Sai da ta gama ne tana shirin tsunduma yaron a ruwa, Imran ya sake mata magana a karo na biyu. Ya ce, "Haba Inna, ai da tausayi fa a ce kin musu wanka a falo, baki ji har iska shigowa take yi ba?" Dakatawa Inna ta yi daga ƙoƙarin saka Husaini a cikin ruwan, ta kalli Imrana a sheƙeƙe tana yatsa na fuska ta ce, "Wai ni ka ji na shiga harkar ka ne a yau? Ko baka san idan mutum baya ta taka barabuwa kake yi da shi?" Ta faɗa tana hararsa, don tunda ta zarge shi da zuba mata abin da ya bata mata ciki sai take jin mugun haushinsa saboda irin yadda ta yi ta zarya a banɗaki. "Yau kuma Inna ke ce ba kya son magana?" Ta sake cewa, "Kai ka kiyaye ni fa, na faɗa maka bana son maganar, kuma da kake zancen wankan yara a falo, to ina sane wai karuwa ta taka matar aure. A nan na yi niyyar zan musu wankan," ta faɗa tana sanya Husaini a ruwan ta shiga yi masa wanka abinta. Shi dai Imrana bai sake magana ba, ganin ta wani hakikance tana magana. Sai da ta gama Husaini ta shirya shi tsaf ta kwantar da shi, dan tun tana shafa masa mai bacci ya ɗauke shi. Bismillahir Rahmanir Rahim, li'ila fi Quraishin, aniyar kowa ta bi shi, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, cewar Inna a lokacin ta miƙa hannu za ta ɗauki Hassan. Imran ne yayi carbi ya ce, "Ikon Allah, ana tsoron kaɗan mayya." Ta ce, "Tsoro wajibi ne ai, har gara wata wainar da ta wake. Wani da ya laɓe jikin bango don tsoro har da sakin fitsarin wahala," cewar Inna tana cirewa Hassan kaya, amma kuma gabanta na dukan uku uku. Jin maganar da Inna ta faɗa Imran ya ɓata rai, don sai ta tuno masa da jiya. A ransa ya ce, "Fitsari ai ba ni kaɗai ba. Ke da kika yi arba da aljani kika saki fitsarin a tsaye fa, tafiya ma gagara ki ta yi sai da rarrafe kika shige ɗaki har da kwanan ƙasan gado." A fili kuma ya ce, "Ki yi masa wankan dai kafin ya sauya. Dan yana fara sauyawa zan fice na garkame ki a falon nan irin jiya." Mukut Inna ta haɗiyi wani mugun yawo wanda bata san lokacin da ya tara a bakinta ba. Jin abin da Imrana ya ce na sauyawar Hassan. Kallon yaron kawai take tana kiyasta yadda za ta yi wargi da shi idan ya zama maciji a hannunta. Ta ce, "Don Allah Imrana, ka sassauta muryarka. Kar fa yaron nan ya ji ka tuna masa ya sauya. Ni fa dama saboda gudun sauyawar tasa na ƙi zama a cikin ɗakin na fito falo, don idan na ga ya ɗauko sauyawa bar maka shi zan yi wallahi na gudu." Dariya ya kyalkyale da ita ya kalli Inna ya ce, "Wai dama dabara ce kika yi Inna? Tabɗi jan, lallai kuwa kin kama ruɓaɓɓiyar igiya, don babu abin da zai hana ni guduwa wallahi. Maciji fa." Inna kallon Hassan take yi da yake wani miƙa hannunsa yana wani malkwaɗewa ta ce, "Haba Hassanono, daure daure ka mai da baiwarka ka ji ɗan albarka, idan na wanke ka na gama shirya ka sannan uwaka Halima ta fito daga wanka sai ka sauya, idan ma mesa zaka koma sai ka koma kaji, amma wallahi jiya ma ban ji daɗin karan mu ba tunda ka sauya na rinka tsuma ga ubanka Imrana ya kulle na ɗaki. Ai ka sani dan kana ciki kai ma har saman durowar kaya na ɗane sai gani na aka yi ɗare ɗare. Baka ganni ba lokacin, ai mun haɗu da kai ina saman ko?" Ina ta ƙarashe maganar tana rausayar da kai kamar wata ƙadangarwa. Ta faɗa da alamar tambaya kamar dai yaron ya san me take cewa. "To ka yi haƙuri kaji, Inna Azumi ce matar malam. Wallahi zaman wanka na zo yi wa uwarku Halima, kaga ai baƙonka annabinka ne. Ni da zaka bi ta tawa ma da ka tsaya a mutum ɗinka Har na gama zaman wanka na na tafi, in ya so idan na bar muku gidanku, idan ka ga dama ka sauya ka koma maciji, kar ka dawo mutum ma sai ka yi sati guda ko ma wata guda. Iyayenka su yi ta faman tsere da kwanan zaune. Dan na san dai ba wanda zai haɗa ɗaki da maciji ya yarda ya rintsa, dan tsoro ba zai bar shi yi ko da gyangyaɗi ba, ballantana ya kai ga yin bacci. Haba inna, wannan wace irin huɗuba ce kike yi wa yaron nan? Imrana da bai san yadda aka yi ba ya miƙe tsaye, sai ganin sa yayi cancakara tsaye. Yo ba dole in masa huɗuba ya bari sai na tafi ba, saboda babu daɗi ni tsohuwa ina ganin tashin hankali mararatan, amma ku da yake da ƙwarin ku kuma da sauran ku, sannan ma ku ne kuka haife shi, sai ku yi rayuwar ku da shi a macijin aiko. Yace dan Allah inna ki bar wannan maganar kawai ki masa wanka. To ta ce tana tsunduma Hassan a cikin ruwa tare da karanto Fatiha da Salatul Fati. Ganin ta sanya Hassan ɗin a ruwa sai hankalin Imrana ya kwanta, ya koma mazauninsa ya zauna yana haɗiye wani mugun yawo. Ta gama wankewa Hassan kansa zuwa fuskarsa ta ɗauraye, tana cikin saba masa jiki. Imrana sai kallon su yake yi gabansa na faɗuwa. Dan shi ko kaɗan bai cire rai daga cewar Hassan ɗin ba zai koma maciji ba. Ji yake kamar ya tashi ya fice, amma kuma baya so inna ta zargi wani abu. Don haka sai ya daure ya zauna ba dan ya so ba. A ɓangaren inna ma haka abin yake, wanka take masa amma kamar wadda ta riƙe wuta. Tana wanke yaron ne dan dai bayan da za ta yi. A haka ta juya bayan yaron inda yake fatar maciji, ta shiga wankewa cikin tsoro, dan gani take yi tamkar maciji take yi wa wanka. Tana ta sakawa a ranta cewar idan ba lalura ba babu yanda za a yi ta haɗa hanya da yaron nan, bare kuma har ta yi masa wanka. Juyo cikin yaron da inna ta yi sai gani ta yi ya koma kamar fatar bayan, idanu ta zaro har tana ɗauke numfashinta don ta lura Hassan ya fara sauyawa. Dakatawa ta yi da wankan ta ajiye sosan. Imrana da ya lura da yanayin inna ya sauya, amma dai bai san dalili ba don bai ga abin da ta gani ba. Ya ce inna ci gaba da yi masa wankan mana. Kin ajiye sosan kuma baki ɗauraye masa jikin ba, kin bar masa duk kumfa. Ya faɗa kamar wanda ke jira a ce masa kule ya ce cas, dan gaba ɗaya tsorace yake. Shiru dai inna ta yi bata tanka masa ba, tana ganin ikon Allah ne kawai. Tana jin kamar ta saki kuka ta yi ta ƙuga wa jama'a su kawo mata ɗauki. In ba kaddara ba a ce tana riƙe da maciji, halittar da a cikin mintuna kaɗan za ta sare ka ta yi ajalinka cikin lokaci guda. Gaba ɗaya jikin Hassan ɗin ya fara sauyawa, Imran da ya lura da hakan ya ƙame a zaune tamkar wani soja. Gaba ɗaya ya tsorata da al'amarin yaron nan, da ma a ce ba ɗansa ba ne, babu dalilin da zai sa ko hanyar da yaron yake ya bi, amma kuma kaddara ta riga yi fata. Yaron ya fito ta tsatsansa ne, don haka yanzu babu yanda zai yi, amma a ransa ya fara tunanin bin shawarar inna ta kai Hassan bakin ruwa, don gaskiya ba zai iya da wannan tashin hankalin ba. Gashi mahaifiyarsa ta faɗa masa cewa Hassan mutum ne kawai, baiwa ce da Allah ya yi masa. Kallon kallo aka shiga yi tsakanin inna da Imrana, kowa rai fal tsoro kamar farar kura. Ganin jikin yaron ya rikida ya zama maciji, kansa ne kadai na mutum. Hakan yasa inna sakin wani fitsari ganin ta riƙe da maciji da kan mutum. Sakin gangar jikin ta yi ta kama kan kadai ta riƙe shi, sai uban jikin ya shige cikin ruwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna, riƙe shi mana, kar ki je ki sake shi a cikin ruwan nan ya shaki ruwan a hanci da bakinsa yayi masa illa ko kuma ma ya mutu. Cewar Imrana yana wani zare ido kamar a ce as ya zura da gudu. Ni da zai mutu ma ai da kowa ya huta, cewar inna a zuciyarta. Sannan ta kalli Imrana daga baya ta ce haba Imrana, ai na yi jarumta ma da na iya riƙe kan nasa, dan na tabbatar da kai ne da tuni ka saka shi a cikin ruwan, idan limewa zai yi ma sai ya lime. Gaba ɗaya kallon ikon Allah suke yi. Sai da Hassan ya koma maciji dukkaninsa, har lokacin inna tana riƙe da kan nasa, hannayenta riƙe da wuyan maciji. Kallonta kawai Imrana ke yi, so yake ya tashi ya gudu ya barta, amma kafafunsa sun ki bashi haɗin kai. Dan duk jikinsa karkarwa yake yi, dan ko jiya ya ga matuƙar ƙoƙarin inna da ya rufe ta a ɗaki da maciji, dan da ta rufe shi ji yayi kamar ya mutu saboda fargaba da tsananin tsoro. Ga wani mugun tashin hankali da ya tsinci kansa a ciki, yanzu kuma ga ta riƙe da kan maciji. Inna da ke ta hawaye tana jan majina ta ce, wallahi da a ce wannan ba ɗan Halima ba ne, da tun na daɗe da cika rigata da iska, da tun na haƙura da zaman wankan nan. A ce abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa kamar cin tuwon kishiya kullum jiya yau, na rantse da girman Allah da tun na koma inda na fito. Gara gorin da sallah ya kashe ni, dan na san dai cewa za ta yi korona akai. Duk surutan nan da take yi Imrana ba fahimta yake ba, so kawai yake yi ya tsere. Imrana, matso ka riƙe shi. Sai ka zungure shi irin yadda Halima ta yi masa jiya ya dawo mutum. Wato inna, ki bari ita Sadiyar ta fito sai ta zungure shi, aikin san da yake a cikin ta ya rayu, shi yasa ita idan ta taba shi zai dawo. Zancen banza ma kenan. Wato haka zan yi ta riƙe wannan abun? Sai kuma ta yi shiru ta kasa ƙarasawa, ganin macijin ya kafe ta da idanu.
Imran ma da ya ga haka sai ya yi saurin aro jarumta ya miƙe tsaye don karfa macijin nan saran Inna zai yi, ya san kuwa tabbas idan ya gama da Inna kansa zai dawo, shi kuma bai shirya mutuwa ba. Inna ganin ya miƙe sai ta gama gane abin da yake shirin yi, hakan ya sanya ta tuno abin da ya mata jiya da daddare da kuma alƙawarin cewa sai ta rama. Hakan ya sanya ta gama shirin abin da za ta yi masa, musamman da ta tuna cewa Hajiya Amina ta ce wani malami maƙocinta ya ce duk yanda yaron zai zama maciji babu abin da zai yi wa kowa, ba zai sare shi ba. Sai dai shi macijin ganin sama abin tsoro ne, gashi da kwarjini, musamman wannan Hassan ɗin da girma yake yi sosai idan yana sauyawa. Wata irin dariyar ƙeta ta yi a ranta, tunawa da irin muguntar da za ta yi masa. Hakan ya sanya ta saki kan macijin ta riƙe da hannu ɗaya, ɗayan kuma ta miƙa ta damƙo harshen rigar Imran. Idanu ya zaro ganin abin da Inna ta yi, wani faɗuwa gabansa ya yi da mugun ƙarfi, don ya san matsawar suka haɗa hannu da Inna to tabbas ba za a kwashe da daɗi ba. Dama yaya lafiyar kura bare ta yi hauka. Hannu ya sanya zai fincike rigar, amma sai ya ji ya kasa, domin Inna ta mata riƙon kazar koko, kamar ma ba tsohuwa bace ta riƙe, sai ka ce wani ƙaƙƙarfan ƙato ne ya riƙe masa riga. Ka zaci zaka iya ƙwacewa ne? To ko uwarka Amina na riƙe sai dai ta saduda, saboda ƙarfi na da naku ba ɗaya ba ne. Kuna nan binni kuna cin kayan daɗi wanda ba sa riƙe ciki, ni kuwa ina can ƙauye ina cin tuwo da dambu wanda suke gina jiki. Ya ce, haba Inna, ban ɗaki fa ni, ya za ki riƙe ni? Tsugunno za ka yi ba fitsari ba. Ban da rainin wayo ni za ka buɗe wa ido, to wallahi sai dai ka saki fitsarinka a tsaye kamar saniya. Dan ba zan sake ka ba, ni ma nan da ka gani kayana jagab suke da fitsarin kamar na yi iyo a cikin ruwan maliya. Imran ganin Inna na janyo shi yasa ya kakkafe, tana jansa yana togewa. Haka ta janyo shi ta dawo da shi kusa da ita tace, sa hannu ka taɓa yaron nan ya dawo mutum. Idanu ya zaro ya shiga girgiza kai yana roƙon ta sake shi, ka taɓa shi nace ya dawo mutum. Yoban da ma lalacewa ni da nake ɗorin ɗosano na taɓa shi ballanta na kai. Yace, Inna dan Allah ki yi min rai. Tace ranka yana hannun Allah ba a hannuna yake ba. Ta faɗa tana ƙara damƙe rigar Imrana, sai da ya gama tsurewa sosai ta ga idanuwansa sun fito sai zare su yake yi kamar wanda ya wa sarki ƙarya. Ai kuwa ta sanya ƙafa ta danne harshen rigar Imrana, ta sanya hannayenta biyu ta ɗago Hassan a siffar maciji, ta ɗora wa Imrana akan cikinsa da yake da ta janyo shi kwanciya ya a ƙasa. Haka ta ɗora masa macijin nan a jiki. Kan macijin kuma sai taɓa haɓar Imrana yake yi, idanun Imrana cikin na maciji. Imran hatta numfashinsa kasa shaƙa ya yi, duk tunaninsa ma yadda aka yi Inna ta shammace shi har ta yi masa riƙon da ya kasa ƙwacewa yake yi. Ka sanya hannu ka shafa kansa ya dawo mutum in wanke shi kafin uwarsa ta fito. Ta faɗa tana kallon idanun Imrana da ke kafa cikin na maciji don ya kasa motsa koda yatsansa ne ballantana ya iya ɗaukarsa. Imran, a mace ko a raye, kai kamar ba namiji ba, menene haka? Hawaye na bin fuskarsa, a ransa faɗi yake, wallahi ko maza maza ne dole in ɗauke wuta Inna, wannan in ban mutu ba ma ai kwana na ne a gaba. Hannu Inna ta miƙa don taɓa macijin, ai kuwa ya ɗan motsa ya kaɗa jela. Imran kuka yake yi kawai mara sauti. Ba ni ka sanya wa abu a cikin fura ba, na dinka zarya zuwa ban ɗaki kamar mahaukaciya sabon kamu. Daga na dawo wani kashin ya dawo na koma ban ɗakin har sai da na dawo na kasa zama da ɗuwaiwaka na. Ƙarshe sai durƙusan haihuwa na yi bayan rabona da durƙuso tun naƙudar uban Sadiya, amma sai gashi ka sanya tarihi ya maimaita kansa. Ganin dai baya motsi sai Inna ta sake zungurin macijin, ai kuwa macijin ya fasa kansa kamar zai sari Imrana. Duk kake ji jikin Imrana ya saki, ashe su ma yayi. Hakan yayi daidai da shigowar Sadiya ɗakin. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.